أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم أيها الأخوة ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka domin munasabar abubuwa biyu. Farko dai ga aure, sannan kuma ga sauka. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka ga masu saukan da kuma masu auren duka. Allah ya sa su kasance mazajensu ne. Allah ya sa ya zamanto su matan su zamanto mazajensu na kirki, su ma mazan su kasance matansu ya zamanto na kirki ne. Duk abin da ya kamata a faɗa gwargwadon hali, malaman nan fara aiki, yin aiki da abin da aka ci. An ce man amila bima alima allamahu Allahu ma lam ya'lam. Wanda duk ya aiki da abin da ya sani, to Allah zai sanar da shi kuma abin da bai sani ba. Saboda haka yana daga cikin maganin karatu yin aiki da abin da aka karanta. Muna roƙon Allah ta'ala ya yin abin da ya sanar da mu, inda muka kasa kuma Allah shi ya fi. Wata rana Sayyiduna Ali radiyallahu anhu ya tambayi Fatima, ya ce, "Ya Fatima, wa ma khairu lil imra'a?" Qalat, "Alla tara rijalan wala yarawha." Sayyiduna Ali yake tambayar diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa, ya ke Fatima, menene alkhairi ga mace? Ta ce alkhairi ga mace shine kar ta ga waɗansu mazaje, kan waɗansu mazaje su ganta. Kun ga ta dalilin wannan hadisi ya zama wajibi kenan mata su riƙa sanya niƙabi bayan sun sa hijabi. Wannan zai sa su kare mutuncinsu kuma su zamanto mutanen ƙwarai. Allah ya mana jagora. Saboda haka, kamar yadda na ce, malam, tun daga malami na farko zuwa malami na biyu, duka abin da ya kamata a faɗa game da magana aure an faɗa gwargwadon hali. Saura kawai abin da ya rage aiki. To Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji. Wannan aure da za a yi, Allah ya sa a yi a sa'a. Kuma ‘ya'yanmu da za su yi sauka, Allah ya sa su yi aiki da abin da suka karanta. Allah ya sa su yi aiki da abin da suka karanta. Ya zo cikin hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam ya cewa duk mutumin da ya kasance yana da ‘ya'ya mata biyu ko uku, ya karantar da su, ya tarbiyyantar da su, sannan kuma ya aurar da su, ya masa hidima, to babu wani sakamako da za a bai face aljanna. Muna fatan wayannan yara da iyayensu suka ɗauki ɗawainiyar karatunsu, har kuma gashi ana yin, za a yi sauka jibi kuma za a ɗaura aure. Muna fatan Allah ya saka ma iyayen nan da alkhairi. Allah ya ba su ladan nan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cewa wanda ya irin wannan ɗawainiya, to ba shi da wani sakamako wanda za a ba shi a lahira face aljanna.
Kamar hajji ne ta ƙwarai, inda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Alhajjul mabrur laysa laha aljaza illa aljanna." Hajji kubutacciya ba ta da wani sakamako wanda za a yi wa mutum inda ya yi ta face aljanna. Musamman irin wannan hali da ake ciki, a ce kujera ɗaya naira dubu dubu, kai ba dubu ba ko miliyan miliyan, miliyoyi, har miliyan 8. Mutum ya kashe wa'annan kuɗi, bai tsaya kuma ya nemi sanin aikin ba, ya tafi. Allah sauƙi. Kaga wannan yayi hajijiya kenan, Allah kiyaye. To ashe kenan wanda ya irin wannan ƙoƙari, ya ainihin cire waɗannan kuɗaɗe masu kauri, ya biya kujera don ya je ya sauke farali, ya zama wajibi ya yi bakin ƙoƙarinsa ya nemi sanin aikin. Wata rana wani malamin mutum, abin bai kai haka ba, ya zo ya same shi, sai aka alaga ta malam, ni ma dai bana zan je gabas ɗin nan. Haka je, ya ce zai je gabas. To Allah ya sanya alkhairi. Ce amin amin. Sai ce sai dai malam, wallahi ko ɗan ƙawa'idin nan ban sani ba. To har yanzu akwai irin wayannan mutanen. Mutum zai nemi kuɗin ya biya kujeran, amma ya ba da lokaci ya nemo sanin yadda ake ibada, wadda ibada ce a wuri ɗaya kawai ake yin ta a duniya. Da zaran mutum ya baro ko ya kuskure abin ya lalace, to sai dai wata shekara in ta zagaye koma ya gyara. Ba inda za a gyara, ba kamar sallah ba ce ba wanda ake facinta ko ina ake nan. Na haka a ƙarƙashin wannan zama na mai albarka, muna fatan ‘yan uwa wayanda Allah ya ba su ikon tafiya sauke farali, Allah ya sa su san hukuncin aikin kafin su tafi. Kuma iyaye mazaje da suke ɗawainiya aurar da 'ya'yansu, ba ni mantawa wani sati 2 da suka wuce, akwai wasu yara jikokina ne, Allah ya ba su hikima su iyayensu da kakanninsu, cewa ka yi abin da ya sauƙaƙa na akwati, amma ka yi kayan ɗaki. Idan an zo za a lissafa su gaba ɗaya akan sadaki. To lokacin da muka je ɗaurin auren masallacin Khalid bin Walid, liman da kanshi da aka ce an aurar da wance gawa ne akan sadaki naira 600,000. Nawa? 600,000. To abin da suka kenan, shi ango ya yi kayan ɗaki, sannan akwato kuma abin da ya sauƙaƙa a yi ka a matsanta mashi. To in ba haka aka yi ba, ba ni manta wani bawan Allah muna karatu tare da shi yake cewa abokinsa ne zai aurar da yashi, ya ce nawa zai bayar a mashi kayan ɗaki? Ya ce to sauƙi mafi sauƙi abin da za ka bayar naira miliyan 1 da naira 100,000 shi ne sauƙi. To kun ga ashe kenan wancan da suka daidaita akan 600,000 ba sun samu sauƙi ba. To lallai Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya wadata musulmi a duk inda suke. ‘Ya'yanmu da Allah ya bamu, Allah ya hore mana abin da za mu yi musu hidima, mu kyautata masu domin su ji daɗin zama a ɗakunan mazansu. Wayanda aka riga aka yi, Allah ya zaunar da mu lafiya. Wayanda kuma za a yi, Allah ya sa a yi lafiya. Na ce daman duk abubuwan da za a faɗa malamanmu sun riga sun gabatar. Haka Zan ɗan takaita a nan, na fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da kowa gidansa lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Na yi wata ‘yan mantuwa kaɗan. Ciyaman na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na gundumar Rigasa ya ce yana mana fatan alkhairi ga wannan zama na mai albarka. Allah ya sa a tashi lafiya.
التكبير، التكبير.